Aure ne za a yi mini. Sadakin ma da an ka biya an canye saboda babu shiya.
An sa ranar auren yanzu?
Eh, an sa. Yanzu shekara 2 annan da an kasa auren. Ana yi ana ɗaga shi, ana yi ana ɗaga shi. Yanzu da an ka ce a ɗaga, sai mijin ya ce a ga a ɗaga shi, shi ba yadda zai yi ba.
To, ko akwai wani tanadi yanzu da kun kai na yin auren wanda ƙila kun ka ga cewa akwai kasawa gare ku?
Ko tabarma wallahi ba mu aje ba.
To kuma yaushe an kasa auren yanzu?
Watan Maulidi, wata mai hita.
To kun haɗi mai yanayin da ake ciki?
A'a, muna jin kunyar gaya mashi.
Taimako?
Ko katifa ce, dan Allah dai a taimaka a sai mini. Saboda ba mu da shi.
Kina yanzu ke ko da katifa kawai kina iya zama gidan mijinki?
Eh, ko da katifa. Rumaisa'u Sani.
Shekarun ki nawa?
19.
Kin yi karatu? Ba ke ina kin kaza?
SSCE.
Yau SSCE ko kin yi SSCE? A to, ga kikin zo a wannan ofis, mi a tafe da ke ya?
Na zo ne don a taimaka mana saboda uwaye na ba su da shi, ga aure ne za a yi mini. Sadakin ma da an ka biya an canye saboda babu shiya.
Mahaifinki yana ta sana'a?
Mm.
Sana'a me ya kai?
Wuta ce yaka gyara. Kuɗin sannu a sannu an ka canye su saboda yau da gobe. Babu shi.
To an sa ranar auren yanzu?
Eh, an sa. Yanzu shekara 2 annan da an kasa auren. Ana yi ana ɗaga shi, ana yi ana ɗaga shi. Yanzu da an ka ce a ɗaga, sai mijin ya ce a ga a ɗaga shi, shi ba yadda zai yi ba.
To ko akwai wani tanadi yanzu da kun kai na yin auren wanda ƙila kun ka ga cewa akwai kasawa gare ku?
Ko tabarma wallahi ba mu aje ba.
To kuma yaushe an kasa auren yanzu?
Watan Maulidi, wata mai hita.
To kun haɗi mai yanayin da ake ciki?
A'a, muna jin kunyar gaya mashi.
To yanzu ya kuka so a taimake ku? Taimako?
Ko katifa ce, dan Allah dai a taimaka a sai mini. Saboda ba mu da shi.
Kina yanzu ke ko da katifa kawai kina iya zama gidan mijinki?
Eh, ko da katifa.
Idan mutum zai taimake ku, kuna da account number da kila zai tallafa muku da abun da yake da shiya?
Eh, muna da akawun lamba, amma ta maman mu ce.
Me a sunan mamanku?
Ruƙayya.
Ruƙayya.
Sani.
Shi a sunan account number din? Wai shi a sunan number da aka account number din?
Eh.
Wai shi a sunan mai account number din?
Eh.
Wani banki ne?
GT ne.
Kin da account number ɗin ga kanki?
A'a.
To idan mutum na son ya isko ku, ya gan ku da ido da ido domin ya ba ku tallafin abun da yake da hali, wace unguwa kuke?
Siname Gusau.
Jihar Zamfara ko?
Jihar Zamfara, eh.
To Allah samu dace.
Amin.
Sunana Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
A ga wannan yarinya tare da mahaifiyarta, labarin su mai matuƙar ban tausayi. An biya sadaki dogon lokaci, amma yanayi ya sa sun canye sadakin. Ba abin auren, sai an sa a ɗaga, sai an sa a ɗaga. An kawo muku sha'anin, ya kun ka kalli sha'anin, kuma wani ƙoƙari za ku mata?
To, shi labarin zuciya dai huska ake tambaya. Kusan muna cike da matuƙar baƙin ciki da kuma juyayi da damuwa, kasance irin da 'yan mata sun kai yawa a jihar Zamfara, wanda yake ga kuma mazajen aure, ɓangaren mazajen wani lokaci akwai ɗan ƙarfi, wani bi ɓangaren matan. So nan akwai tausayi ga da gidansu yake, don mun je kafin ma ka shigo nan sai da mun ka je muka kalli gidan, irin da gidan ya rushe. Tana da miji, ba ta da shi ba, amma abubuwan sun canja.
Babu hali na cin abinci, babu hali na aurar da yarinyar. Ga yarinyar tana son aure, ga mai auren ya biya sadaki, ana jin tsoron a faɗa mai kuma ya ce sai an biya sadakin ma ya fasa auren. So bisa ga wannan, muna roƙon Allah dai subhanahu wataala ya yaye muna wa'annan musibu, saboda idan musiba ta zo, abin da an maganinta qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, don mun sai gare mun ka hito, gare za mu koma. Na biyu kuma, muna kira ga mawadata, makwabta, hita magana hita waje, makwabtan gidaje, da su kula don girman Allah da arziki da dukiyar da Allah ya ba su, taimaki makwabtansu. Na biyu, muna kira ga ainihin hukumar zakka da wakafi a samar da wani tsari na raya auren sunna saboda Allah. Na uku, muna kira hakan ta ita gwamnatin jihar Zamfara a ɗan kalli wa'yan abubuwan da mutane suke ciki, wanda duk za a aje a wata ma'aikata, aje mai tausayin al'umma. Muna kira ga mutanen jihar na ƙasa da na duniya su kalli wannan mawadatan da Allah ya sa kyautar naira miliyan 1 kamar ka shafe wata ne ka da ledat haka take gare su. Don girman Allah su riƙa ba wannan mutane ɗauki ta hanyoyin account number nasu, ba namu ba. Kana wanda ke buƙatar ganin duk irin wanga mutane, a shirye muke mutum ya turo jagoranci da duk inda yake mu kai shi ga mutane don a ba su gudunmawa. Mu muna godiya, Allah ya ruha muna asiri gwargwado, amma dai wasu bai ruha musu kamar da ya ruha muna ba. To muna son wanda Allah bai ruha ma, Allah ya ruha musu, kuma wasu mutane su taimake su, ba su agaji, su ba su gudunmawa. Kasance abubuwa sun muna yawa. Wallahi ina son Allah ya hore min a ce na zama mai kuɗin da nake iya shamun kaci duk an ga matsaloli. Wallahi ba zan iya kwana da naira ba. Ina da buƙatar in ga cewa na ba da agaji, don na san duk wanda ya taimake ni, wallahi ba wancan ya taimaka ba, kan shi ya taimaka. Kuma dukkan masu neman mu ba da shawara ko gudunmuwa ko kawo koke ko wani abu makama da haka, ka zo Zamfara ɗai, baka san inda za ka bi, muna ɓata awa 6 duk da mutane sun muna baka shawarori, muna faɗa ma abubuwan da baka sani ba, don mi aikin mu ne. Kuma Allah ya ce la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. Don Allah ya san za mu iya, shi yasa aje mu. Da ya san ba za mu iya ba, ba zai aje mu wurin ba. Muna godiya. Dukkan mai neman mu yana neman mu a Kambar Plaza, kusa da gidan gwamnatin jihar Zamfara, a gehen asibitin Farida, gaban Jari Bola. Muna kallon masu sai da babura a cikin garin Gusau, wata plaza da ake kira Kambar Plaza, ko kuma ta nambar waya 08132494755. Masu kallon mu gida da daji da jihar Zamfara da ƙasa Najeriya da ƙasashen duniya, Allah ya saka muku da alheri bisa ga gudunmuwoyin da kuke bamu. Muna godiya don ana bamu gudunmuwa sosai a ƙasashen tsallake.